Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 16 ga watan Jumada Ula shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin sa na tuntuɓar sauran ƙasashen duniya ta fuskar diflomasiyya domin yaƙar ta'addanci a ƙasar. Tinubu na wannan kalami ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi zargi na cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ba za ta lamunci siyar da ƙuri'a ba a yayin zaɓen gwamna a jihar Anambra. Sabon shugaban hukumar Farfesa Joash Amupitan ne ya bayyana haka yayin ganawa da masu ruwa da tsaki a jihar, ya buƙaci jama'a da su gabatar da hujjojiyar da ƙuri'a domin taimaka musu. A gobe Asabar ne dai za a gudanar da zaɓen gwamna a jihar. Majalisar Zartarwa a Najeriya ta amince da dakatar da ƙirƙirar sabbin manyan makarantun gaba da sakandare tsawon shekaru 7. Wannan na zuwa ne a zaman majalisar da shugaban Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta jiya Alhamis, kuma aka amince da dakatar da ƙirƙirar sabbin jami'o'i, kwalejojin fasaha da kwalejojin ilimi a faɗin ƙasar tsawon shekaru 7. Daraktocin hukumomin tsaro na farin kaya ta DSS na shiyar Arewa maso yamma sun yi wani taro a Kaduna da nufin duba sabbin dabaru da hanyoyin magance matsalar tsaro da ta'addabi yankin. Shugabannin hukumomin na jihohin Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto da Kebbi sun halarci taron da kuma wakilai daga Filato, Niger da birnin tarayya Abuja. Sannan an yi taron ne da hukumomin tsaron sojin sama, sojin ƙasa, sojin ruwa da 'yan sanda, hukumar kiyaye haɗura da hukumar tsaron fararen hula. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta ce mutane 3,915 ne suka mutu, yayin da wasu 24,674 suka jikkata a haɗura 7,715 da suka faru a watanni 10 shekarar 2025 da muke ciki. Shugaban hukumar Muhammad Shehu ne bayyana haka a wani taro da aka yi a Fatakwal ta jihar Rivers, wanda ya ce an samu ƙaruwar haɗura da kaso 10 la'akari da makamancin wannan lokaci na shekarar 2024 da ta gabata. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.